Yau me yayi?
Ina gaba na kai wani abin da yake buƙata ne shi yasa yake ta tewa ne da muka shiga.
Hey, maza bani shayi.
An sai fa mun ba hankali da shi. Kin gan shi ma can yin rana ya tafi bayan da yake shan shayin.
Kuɗin fa! Ba magiyan nan za ta baka.
Kai, menene kaka nan?
Kuɗin bayanin tuwa da ne muku rufe 3,000 ba bani ba. Kuɗin bata lokaci 1,000, kuɗin wahalarwa 1,000, idan ka haɗa kuɗi rufe 5,000 kenan. Kuma dole sai an bani. Idan kuma ba bani ba jiki ya sha su burbuɗa, ku fara da bashi kuɗin shayi.
Ina ga ya zo ya ɗauki fansa ne fa.
Abin da zai fi kawai sa zan yi ai maganin sa. Mu samo waɗanda za su burbuɗe shi. Ko biyan wanda za su sambuɗe shi ne mu yi. Hello, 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 hello. Wani abu na kawo muku ne. Wacce da kuke gani? Shi nake so za ku suburbuɗe mun. Ni kuma zan biya ku.
Da gaske wai?
Kai, ku tuka ni, ku tuka ni. Wayo, yalla bai, ku tuka ni, yalla bai.
Dan Allah ka je ka ceci madam dan Allah.
Ka ga na yi ma kama da hamago da zan je na cece ta? Ban gaya ma cewa duk abin da zan yi ni na kuɗi ba ne.
Taimako, taimako!
Dan Allah ka manta da baya ka taimaka masa.
Matukar kuna son na cece ta a yanzu sai kun bani kuɗi na sannan kun ƙara min da rufe 2,000 akan baka ba ku tafi.
Ku sake ni!
Dan Allah ka taimaka ka cece ta wallahi a gurin ka nan je zama na mu baka.
Ku ƙyale ni!
Ya dai wa, me ya faru kuma?
Kuɗaɗe na ƙara samu sakamakon taimakawa yarinyar da aka so a sheƙe gobanta.
Gobe za yi mata kenan. Me kake nufi akan yarinyar ne?
Idan na bai zo da wuri ma wallahi na tintan gama.
Oh, na gane. Wato shi din da yana ceton rayuwarta ne a koda yaushe.
Idan haka ta ci gaba da faruwa, jakata ta zama babu komi, akwatinsa kuma za ta cika.
Kaya mago, haka abin yake. Ni fa ne ma na fito ku kuma kashewa kuka fito yi. Wanda ya fito ne ma samu zai yi. Wanda ya fito kashewa kuma komai yawan su dole sai sun ƙare.
Kana ji, ina buƙatar mutumin ka.
Dan iska ne kai?
Tijar, dama na damu ne akan wata yarinyar idan mutumin ka ya tawo zuwa gare mu ya zauna, to za mu samu tsaro. Idan ma aka ba kuma za mu shige.
Oh, to haka ne?
Dan Allah ka taimaka mana.
Yanzu ka je ka gaya wa madam ɗinka, shi kuma zan zauna da shi a nan.
To ai kenan.
Yawa, zauna ba, Zauna.
madam. Idan kika ce ma gaba za mu iya shekewa.
Shikenan.
Shikenan yi in dai da akwai kuɗi.
Na yadda za mu yi tafiya. Amma kada ya kuskure ya zo inda nake.
To ai kenan.
Kai, zo nan.
Je ka.
Kai nan wa.
Sai na wahalar da shi.
Ta ce ma wata nawa. Na gode yau. Ina zami. Haka na nufin.
Tafiyan mu iya mu. Je ka.
Nan wa. Shi kuma me yake hangowa?
Tafiyar da za mu yi yau ɗin nan.
Wayo, wallahi gaba ne gaba na sun yi jami. Dan wa, me yasa nan Allah ba ku sana kuma sun tawo da mu sun kawo mana magaba ne kuka samu ka tawo a gaba da tsawon wannan kilomitocin da muka wuce.
To ya haka ne zaka tabbatar da cewa kai ɗin ka cika namiji.
Kai hamago, ka bi ruwan nan a hankali. In ya kare sai kai tafiyar kilomita 30 zaka samu wani, saboda haka makwarwa ɗaya ke sha.
Mr. Shakti, ina da buƙata.
To me kike so na yi miki?
Ba wani abu ba ne ba. Yadda muka sha tafiya a cikin ranar nan ina buƙatar botikin da zan shiga wanka.
Ai so, babu ta yadda za a ce za a samu botukai daga nan zuwa sabiya kuma sannan a samu ruwan wanka.
To ba aikin kuɗi ya ce yana yi ba? Biyan sa za mu idan ya samu. Ko nawa ne?
Kuna ji ba abin mamaki ba ne daga nan zuwa safiya zai kawo muku botukan ai in dai kawai za ku biya kuɗaɗe.
Kowane bokiti ɗaya
Me ya kan ke nufi?
rufe 5,000.
Kai kutumele, kana na ban botukin ne kawai da ruwan 5,000. Ai so, gabaki ne wannan mutumin macuci ne. Gwara ma ki bari mu gama yawon na
Ba ruwanka, ya kai ina buƙata. In dai zan watsa ruwa a jikina ina buƙata.
Botukai mi ya kama 10,000 kenan. Ni wannan wansan wani irin mayan kuɗi ba ne.
Kirga, ka tambaye su suna son ruwan ne ko ba sa so.
Ina ma da ma, wallahi za ma ka gabaki ne kuɗaɗen yanzu yanzu na ma. Kai, hanya kawai.
Kai, gaskiya na kuma yadda da shi ɗin mayan kuɗi ne. Kali, sai da ya je ya kawo botikin guda biyu kuma kin ga hada ruwan ma a ciki.
Awo, Gaskiya ma abun mamaki, gashi ruwa ma gare gare.
Tommy, komai da komai. Tommy! Ah!
Kai nan nan wallahi sai kai.
Kamata yi wannan mutumin mu kama shi mu sheke shi kawai. Kuɗin mu ya tashi a banza.
Yaya batun kuɗi na ku bani?
Ashe ga maki ne mu ci mana mana kai.
Kai makaryaci ne ko? Shi ne zaka.
Menene abin cuta akan kasuwanci? Dakikancin ku ne yasa ba ku san da ruwa a gefen mu kusa da mu ba. Ni kuma basira ta ce ta sa na gano hakan. To me laifi a ciki? Ruwa dai kuka ce kuna buƙata, kuma ga ruwa nan na kawo muku.
Ai cu da waki ne da mana da kuɗin mu.
Kaga, ka ƙyale shi kawai. Ba sai mu ce muna buƙatar wani abu zai ce mu bashi kuɗi ba.
Malam a mata me?
Me kuma?
Za a bani ciko na ne ko kuma sai na Su barbada mana.
To me za ka iya? Kai wallahi babu wanda kake sun fara yawa.
A gaban ka dai ka ganne duka irin yadda ake komawa.
Kai wallahi.
Za a bani ne ko sai na tashi?
Au. An.
Mintuna 2 na baka a kawo mu.
Wai, yo ba kwana na uku da aure. Dan Allah ya kamata a ce mun nan da bacin amarci da ni da matata, yanzu gashi ka jawo ni nan. Wai yalla bai, dan Allah me yasa muka zo nan to?
Daga hukumar Maneto aka turo mana. Wani aiki ne babba na sirri.
Yalla bai, to za a dan iya gaya mun?
Kawai ka yi abin da ya kawo ka. Domin ni akan aikin sirri ma zan iya sakin matata, saboda bana so ta san komi.
Yalla bai, to abin sirrin za a dan iya gaya mun?
Za ka iya shiru?
To ayi kenan.
Nan.
Ina kai ki taba nan, nan ba Pakistan ce. Yawa.
Yeah! Kai!
Wai menene haka?
Kare ka damu.
Yaya kake, Mahadi Baraya?
Mai girma Jaki, ina son ka dawo min da Rudura.
Ah, ba Janiki ba. Jackie. Jackie the Great.
Jackie, ka san me ya kawo shi nan ai?
Eh, na sani, na sani. Ya zo nan ne saboda Rudura ba. Ni ba mutumin da a wannan lokacin zai iya ɗaukan irin wannan abun na bai kyauta ba ne. Ni ɗan kasuwa ne. Me ni zaɓen?
Me yasa zaka ce haka? Ina roƙonka da ka taimaka ka bamu. Ka san abu ne na al'ada wanda kuma dole sai da shi. Me yasa zaka yi haka? Ka taimaka ka bani wannan Rudura. Ina roƙonka.
Mahadi ba, na san irin darajar da yake da ita a wajenka. To amma duk da haka ni ma ya kamata a ce za a yi min wani abu na musamman wanda ba zan manta da shi ba.
Kada ka manta kai ɗan Indiya ne. Rudura kuma shine cikar tarihin ƙasarka. Ina mai haɗa hannuwana da risinawar kaina a gabanka. Ka taimaka ka bani shi, please. Kuɗi ba abin da za su ma. Darajar ƙasarka tafi komai. Kada kai wasa da ita.
Ba zan iya ɗauka wannan abun na bayar ba, ba tare da na samu riba a kan kasuwanci na ba. Don na riga da na gama yanke cewar dole sai dai ko ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ina ɗan zuwa. Hello. Shi kenan an gama. Wasu ne na suka ce za su ban kuɗi, don haka so zan ba wa shi, sai an jima.
Kada ka yi haka. Kaga tafiya fa zai yi.
Tommy, duk abin da ka san za mu buƙata a nan ka siyo shi. Ba zan ƙara bashi kuɗi na ba.
Yawa to mun ƙara so, yawa duka sako. Dan wa.
Dole sai kun ba a hankali, kun ga dai a nan gurin ba za a samu yan Telugu da yawa ba. Idan ma mun yi sa'a kenan mun samu ko da mutum ɗaya ne zuwa biyu. Za a iya muku komi a nan.
Barkanku da an cewa zuwa wannan cakwalkwali na Kashmir.
Wow! Kai ɗin dan Telugu ne?
Adi, zaki, zaki, zaki sima,
Kai babu.
Me asalin sunanka?
Ni asalin sunana ba wai Zaki Babu bane ba, ana ce min dai Baba.
To amma me yasa ka nema ce ma babu?
Wannan labari ne mai mugun tsayi, duka ba nan ku kwantar.
Mu bece ko?
Wannan waje da kake gani mallaki na ne. Banda sai da shayi da abinci, ina kuma yi wa mutane hotuna. Don haka gaba ki ne a wannan waje, duk abin da kuke buƙata za ku yi min magana, ni kuma da yarda Ubangiji zan yi muku shi.
Hey Brabu, ka tambaye shi yana da bukatan mata ne?
Haba kai kuwa, ni ya ga matata nan.
Koya.
Kana gani ka san cewa dai mallakin wurin na babanta ne ba nasa
Shi ne ma dalilin da yasa ne mai wannan tambayar. Ko ba haka bane?
Haka ne kuwa, duk tambayar da zaka mai ba ita yake ba da amsa ba.
Yanzu mai gida gaba ne ku fito, in nuna muku inda za ku nan zazzagaya.
To kuma abubuwan naka waye zai kula da su?
Abba ga matata nan.
Ba ka ce kana son ka kira gida ba?
Na gode. Sarkina, ka gaya wa matata cewa nan da anjima zan antayo.
Yalla bai Speta san ya saram ne. Ina jin ka sai ya saram. Mun fara gano inda take, yalla bai. Yayi kyau, za ku gano inda take ma. Shikenan, sai an jima yalla bai. To yalla bai.
Yanzu ai da ba za mu fice ba.
Kashmir za mu tafi.
Eh?
Duba yarinyar nan ne ya kawo ka, amma ka zo ka zauna sai wani addu'a kake yi. Yarinyar nan da fada dai ta bar Jefur. Kuma dama tun can abin da ya kawo ka ka sani kenan a kwamushe ta. Da fari dai kun bani karo ɗaya, karo biyu ya kamata ku kara min yanzu domin ku samu shauran bayanai. Da fari dai babanta shi ne yadda masa ne na makaranta. Idan ka biya kudade sai na gaya maka ko shi wane ne, gaskiya zan gaya ma.
Babu wani wanda ya sai san abubuwa a kanmu, kuma sanda ya kasance a raye. Maza ku je ko'ina ne ku duba ta.
A waccan akwatin yake ɓoye kuɗaɗen da muke bashi. Abin da zai fi kawai mu je mu ɓalle akwatin. Mu kwashe kuɗaɗen mu mu fece.
Wallahi haka za yi wannan shawara ta ma da citta. Mu je kawai yanzu na mata. Kai ku tawa hankali ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Akwatin a rufe yake kuma. Binciko shi muga zai buɗe.
Su waye nan kuma? Wai sata kuɗi kuka zo yi.
Wai ku da me kuke ɗauka?
Da kun gara minti 5 a jiki shikenan gaba ɗayan ku kun shege.
Maza ku san kamo duban ku zuwa nan. Wannan da kuke gani magana ɗisin latirin ne. Kun yi sa'a yau na sa ta a ƙasa da mita 35, amma lokaci na gaba idan kuka zo a mita 99 zan sa ta.
Ka sani wannan suburbuɗa da kuka sha kaɗan ce ma.
Ina ai ma za mu sake dawa nan ma mu je kawai gaba ne mu.
Hamago.
Ya dai nan wa.
Kana tunanin zan yi amfani da latirin ɗina ne a banza ba tare da kuɗaɗe ba?
Ba me kake so a yi to?
Shogin nan na ai hukunta ku akai, don haka shi ma sai kun biya kuɗin shi. Idan ba haka ba kuna cikin mutu kuma gaba ki ɗan ku za mu yi muku na suburbuɗa shika.
Tommy, mun saka biya shi.
To ai kenan.
Sai da safe.
Ba barin je inda gongo kuɗa nan.
Me ka tsaya kana wani kallon sa? Ban sa za ka yi ka je ka karɓo min ai.
Yalla bai, yalla bai. Hello matata, kina ji yanzu yanzu na aka ƙara an taya mu cikin wani gari wai shi Kashmir a tsorace nake.
Idan kai kwana 4 baka dawo ba za ka gani ba.
Da Allah kin san wannan kuwa?
Ina ban santa ba.
Ki san ta ba?
Kin ga bari idan na gama gane wajajen idan za su yi, dai ina na dawo zan baki labari da ke watakila ma daga nan sai ma an taya zuwa can kawai. Ai kai daga ta kai dan Telugu ne ba? Zan yi tsayawa a cikin ku.
Eh ma na mai.
Kai, nan gurin da ka gani gurin aikin kuɗi ne, kana da kuɗaɗe?
Kana ji gaba ne ba mu non kana wayancan amma
Kai babban hamago ba. Me ya kawo ku nan?
Mun zo yawon buɗe ido ne.
Dan Allah faɗa ma wani abu. Tun daga Hyderabad muke.
Wayo Allah gaba ku to.
Ina gaba daidai tuna muka to ba mu ci ko abinci ba wallahi.
Wayyo. Karɓi wannan. All the best.
Gaskiya ne matuƙa godiya.
Je ka kawai.
Alo, da wasu 'yan Telugu na haɗu, wallahi mutanen kirki ne su. Gaba ki ɗaya yarancin kana ganin su fitinannu ne wallahi, amma ji wancan birin.
Idan ka ga mutum ba haka da matsala, ba shi da wani aiki sai lallaba mata da kula mata da sambada musu hoto, kana tsananta bincike a kansa za a gane mata maza ne.
Aishu, shigo mana.
Ka ga dan hegiyayen da yake ba?
Kalle shi, shi kadai ne namiji a cikin su yake ce wata jela.
Ai kai ne gaba gama da masu jelan ma.
Na jini ne ba a cikin mata nake ba.
Aishu, ya kamata mu yi sauri yamma fa take yi.
Shi fa jijji yake da kansa.
Eh wallahi.
Cikin ƙanƙara za mu shiga.
Ah, ku zo mu je, mu je ko. Wani wala, gurin da mai ƙayatarwa. Sako mana, za mu dan shiga can ko?
Akwai babban matsala a can ɓangaren idan kun yi, amma sai kun biya ni kuɗi zan gaya muku wace iri ce.
Wani wala,
Ko baka faɗa mana ba mu ai babu ruwan mu ai. Tun da gashi can mun ga an rubuta, ai ba za mu yi wajen ba. Kana lafiya?
Kun ga nan gurin nan ne ba a bi. Idan kuma aka bi ana samun matsala. Ba ki ga an rubuta ba?
Gaskiya to abin da za mu yi, mu canja waje ba nan ba.
Danja fa aka rubuta.
Aishu, wai me kike haka?
Wannan menene aka take yi?
Nan ba waje ne fa mai haɗari.
Kaga fita cire shi.
Kar ki je bar.
Tommy, ka san wani irin shiri nake tsarawa?
Iya dai, Me shirin to?
Wata sa'a ce.
Ah,
Duk inda za mu taka sai mu samu abu mai nauyi mu wulla. Idan muka wulla bai faɗa ba, kamar dai haka. Ka gani? Duk inda ya dara nan za mu bi. Ya kaga wannan basira tawa. A hankali za mu wuce.
Oh, haka kuwa za a yi. Da zarar ya anta a ciki, mu ma sai mu samu mu ceto shi, daga nan sai mu ce dole sai a biya mu.
Kaga kenan kuwa? Idan za mu ceto shi, sai ya dawo mana da kuɗaɗen mu gabaki ɗaya.
Ai, Mu je, ka zo mu je, ka zo
Yau mu je, mu je, mu je, ku mu je, mu je. Kai, wannan basira tawa ta yi aiki. Kai, wannan gu yayi kyau sosai. A ce in samu wannan waje, in yi sati ina hutawa. Ya zan koma.
Shakti, yalla bai Shakti.
Aishwarya ta mana cikin wata kankana can baya.
To za ku zo ku same shi.
Mu tana bana ma, kwata kwata wallahi ba mun ganta ba. Nan Allah ka taimaka ka je ka nemo ta, wallahi ba mun ganta ba. Ka yi sauri, yawa mu je.
Wayo, shikenan ta bata.
Mi sauri mana, mu je, mu je, mu je, Ta can hanyar, ta can can, yawa.
Ashwariya!
Kan ya dai, ina kuma ta da gaske. Ina ne ta tabbata?
Ashwariya! Ashwariya! Ke Ashwariya tashi mana!
Aishu,
Ki tashi, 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 menene ya same ki haka? Ki tashi mana. Wayo, ku taimaka mata fa.
Wai wala, Aishu, Aishu.
Aisha, ki tashi.
Shakti, dan Allah ka taimaka mata. Aishu.
Ke garin yaya hakan ta faru to? Kamata ya mu gode Allah tunda ba abin da ya same ta.
Ai na riga da na sani cewa dole ne rayuwar ta saboda ta gyaru saboda shi shi yasa.
Wow. Dama a garin Kashmir akwai gurin bauta irin wannan? Can gurin kuma menene Isakti babu?
Can waje ne mai tsarki, idan kana da buƙata idan ka rubuta ka je ka saka jikin wancan, to ba jimawa kudirin ka zai cika akan dan abin da kake nema. Ni ma saboda ba mu samu da ne shi yasa muke zuwa nan muke yin addu'o'in mu yadda ya kamata.
Kuma na tabbata nan da kwanaki za mu samu.
Aishu, me kike kuma jikin nan? Ah,
Bukatar ki kika rubuta? Tunda ki rubuta, mu ba sai mu rubuta ba. Gabaki ɗaya bukatun mu iri ɗaya ne. Kin ga faɗa mana, faɗa mana menene kika rubuta?
Kin ga ki faɗa mana Aishu.
Ina ne zaki je? Eh Aishu, ki Aishu, faɗa mana mana. Aishu! Ki Aishu, wai ba za ki faɗa mana ko menene kika roƙa ba? Ki dakata, ki dakata na ce miki wai gudun menene kike yi haka?
Halo,
Ke ba zan tsaya ba.
Kasi,
Ki Aishu!
Mun kama yarinyar.
Ki Aishu, ki dakata mana. Ke, ki dakata na ce miki.
Kai kai, su wane ne ko nan? Kai, ku tuka ni! Taimako!
Ke shiga ciki.
Wayo, taimako, a taimaka ma!
Maza mu je.
Wayo, wayo, ku taimaka!
Wane ne waɗannan ɗin?
Su wane ne ko?
Taimako! Shakti, wasu ne suka ɗauke Ashu.
Suna ina?
Ba mu san ko su waye ba, sun ɗauke ta a mota, sun tafi da ita.
Su wane ne ko nan?
Ku shigo da ita. Kasi, gashi nan mun ɗauko yarinya muna kan hanya. To ai kenan. Kasi, tana ina? Sun yi ta can haka.
Yaruwa, wannan yarinya an kama ta tafe ce.
Na san wanda ya cece ta, Shakti shine ya cece Ashwariya.
Gaskiya ko mutanen kirki ne, gashi yau da zamu rabu gaba ki ɗaya, wallahi ba na jin daɗi.
Warke jaka.
Yalla bai, dan Allah za ku gane dawa nan.
Kana nuna mana Ashwariya can mana.
Ah, shawara mai kyau, hoton ta ba ko saurayi baka taba nuna min ba, sannan zaka ce na nemo ta.
Da gaske?
Hoto zai ma.
A yarinya nake so.
Ba wannan muke ba.
Wannan yarinya nake nema.
Oh, ai Shwariya. Kai ma dan Telugu ne?
Kware ma kuwa.
To ai ba su daɗe da barin nan wajen ba ma.
Da gaske kake wai? Ina ne suka yi to?
Ta nan baya suka yi.
Wani gari kenan?
Garin nan baya.
Kai lalaba na gane kai mun bayani.
Garin da ka bata manya-manyan malaman addinin gin da suke can, to a ina suke nan baya idan kai miƙe, da ka tsallake wannan babban tekun sai kai hagu. Ai yalla bai, yalla bai, waye kai? Daga tambayi yarinya sai ka fece.
Barma na sami inda yarinya take.
Ya zama inda yarinya take.
Fece. Kai lalla, mu je mana.
To, ai kenan yan jima. Wallahi da na saka yake nan sai ne yake ni ba ma zan taɓa shiga ba.
Ki sha nan yatsan kenan ki zama.
Ko da yaushe fa abin da ya iya kenan. Dore nan ya tsanke nan.
Ina, gari na gaba kawai zamu je. Haridwar.
Haridwar ma.
Ne barai, kwata-kwata ya gida gawai fa. Da alamu dai, wayannan 'yan jibtin ne suka ɗora masa wasu abubuwan da ba zai iya haƙura ba.
Maganar gaskiya kaina ya gama kullewa. Ta nan ɓangaren jaki ya ƙi yadda da abin da ya kamata a yi. Ta ɗaya ɓangaren kuma ga 'yata can ana farautar.
Ni zan ji da jaki ta nan, kai ka je kawai ka yi abin da ya kamata. Ya kamata ka je Indiyan.
Gaskiya ba da muka sa wannan ba, ya ba kowanne kyau, haka ne ba, to mu je mu je. Yalla mai na tabbatar da cewa kome yau ka zo ni ma nan ba za ku samu ba, ku fece kawai.
Ka ga wannan yarinyar?
Wa a wani. Ka wani zo ka ji amma wani sani. Shashancin banza kawai. Sanan da ana ganin ka kwata-kwata ma ko da ka buɗe jikin ka an gani ba zai ta mai ma kyau ba. Kai kuma ka zo ka wani cikin ne ka ce wani wannan ku tafi. Je kaman. Ku je. Tafi lalla. Je ka. Aikin banza.
Satti Babu ne, na san koma kira menene? Halo?
Dan wa ina ne kuka tafi ne yanzu?
Haridwar. Alo? Kaga Satti Babu ma ya kashe wayar fa.
Mijina! Me yasa ka shege min mijina? Mijina! Kai! Ya mijina!
Oh my God! Waye buɗe nan go?
Me ya faru?
An ɗauke Jwalamukhi.
Mai gida, anya ko ba Ashwariya ce ta ɗauka ba?
Anya ko Ashwariya? Menene zai sa Ashwariya ta ɗau Jwalamukhi? Me za ta yi da shi?
Yanzu ne abin da ya kamata, addu'a ya kamata mi.
Zan tallafa muku tunda na zo ai. Gabaki ne dukkanin wata kafata nan albarka ta tattara a gare ku.
Mun gane.
Dan wa me ya kawo ku nan?
Gabaki dai wayansu daga cikinmu ne suka ce za su zo nan ba don komai ba saboda su dan ya doyi.
To ai shine mai gabatarwa kaji, kana ganin yanayin yadda yake magana, ka san abu yake nazarta ka'ida.
Tambaya kai.
Bayanai ne da baku sani ba nake baku a kansa.
Ah, kai ma kamar daga yankin mu kake ba.
Kwarai kuwa, Bishinu Baiti, suna na ma Bishinu na Rayan. Mu fara kasuwancin mu. A wani ne da zan fara koya muku shine ku je ku sako kaya.
Me kake wani buɗe wannan jakar?
Rufi 50 ce za ku sako.
Kai ma kamar mayan kuni ba. Wato, da wancan ne gani da sai ya baka.
Yanzu ku je ku sako kayan sai mu je abu na gaba.
To ai kenan mu je. Yalla bai.
Me ya faru?
Muna Jaipur, muka tafi Kashmir, yanzu kuma ga ma Haripur. Yanzu nan ana cikin wayannan miliyoyin jama'a jiya ne za mu nemo wannan yarinya ita kaɗai.
Tunda kowannen su da ka gani a nan mara aure ne, ita kuma dole za ta so da ya aure a nan za ta bambanta.
Swami, a ina majami'ar Maharsa Debi take?
Ai nan ne.
Da gaske?
Ai can ne Maharsa Debi ɗin.
Idan kika je ita uwa da da zaki ganta ta rabu gida takwas ne ba wai tana.
Ta yaya aka yi ta rabu gida takwas, babban malami? Gidaje 18 ta rabu, ba gidaje huɗu ba, kaji.
Har wane ne kai da za ka yi min gyara akan aiki na ne iye? Na san cewa 18 ne, ya mance ka tana mun ba.
Ba yawan nan ba Suwami, a tada batu da kai na baya ba daidai bane ba. Mahadev ne sunanta, ba Mahade ba kamar yadda ka ci.
Gaskiya fa yaron nan yana da kyau nuna maka ko ni wane ne. Tunda nai na ga alamun cewa sai zan yi wa kake sai ka ce wani abubuwa ka sani, to maka san ko ni waye ba ko.
Ba mu labarin uwa Sankari.
Uwa Sankari da bi ta kasance ita ne ya ƙasar Sri Lanka ce, kuma sannan da ta zo nan yama me ma na manta, wallahi na fara manta.
Uwa Sankari Devi mahaifiya ga kama ciki, shi kuma ya haifi Shankara Devi, ita kuma ta haifi Ramu Deva. Shi kuma ya haifi Kirshina, ita kuma sai ta zo da hancin giwa da kuma ƙafafuwa irin na dokuna da ƙwaƙwalwa irin ta mutane. Da farko mutane suka guje ta, hakan yasa ta tashi ta koma daji, ta girma a can a tare da.